Shahararriya wadda malamai suna yawan maimaita ta cewa luhumul ulama masmuma. Wa adatullahi fi hatki astari muntaqisihim ma'luma. Yace li anna alwaqi'ata fihim bima hum minhu bara amruhu azim, wa tanawul li'aradihim bizuri wal iftira marta'un wa khim. Yace naman malamai guba ne, kuma ba wanda zai sa malamai, naman kowa ma guba ne, amma babu kamar na malamai. Ba wanda zai sa malamai gaba yana cin naman su face sai Allah ya wulaƙanta shi, kuma al'adar Allah ne ya kaskanta shi, ya wulaƙanta shi. Yace kuma masu irin afkawa kan malamai da cin mutuncin malamai, yace wallahi ƙarshen su baya da kyau. Duk wanda zai sa malamai gaba, yace wannan ƙarshen sa ba zai taɓa yin kyau ba, kamar yadda malamai suka faɗa. Malik ibn Dinar rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu shekara ta 127, ya ce kafa bil mar'i khiyanatan, mutum ya isa ya zama tantirin mai ha'inci, an ya kuna aminan lil khawana, ya zama ya aminta da masu ha'inci. Duk wanda ya amince da maganganun waɗannan yaran marasa kunya, to lalataccen munafiki ne. Ka aminta da maganganunsu kadai, ka zama babban mai ha'inci a wajen Allah subhanahu wataala. Ka yadda da maganganun da suke faɗa ba ƙaramin ha'inci ba ne. Ya ce wa kafa bil mar'i sharran, sharri ya ƙare wa mutum, Allah ya kuna salihan wa ya fi salihin. Mutum ya isa ya zama tantirin mai sharri, shi bai zama na ƙwarai ba, kuma ya dinga cin mutuncin mutanen kirki. Wannan sharri ya ƙare masa. Shi mutumin banza ne, kuma ya zo yana taɓa bayan Allah. Wannan tantirin mai sharri ne. Abdullahi ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu shekara ta 181, yake cewa man istakhaffa bil ulama zahabat akhiratuhu. Yace wallahi duk wanda ya wulaƙanta malamai ko ya kaskantar da su, lahirarsa ba za ta yi kyau ba, lahirarsa da kallo. Ya kamata mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Al-Imamu Ahmad ibn Azra'i yake cewa alwaqi'atu fi ahli ilmi, yace afkawa malamai da cin mutuncin malamai, wala siyama akabirahum, musamman manya-manya a cikin malaman, waɗanda sun daɗe suna wa addinin Allah hidima, waɗanda shugabanni ne a cikin ilimin, waɗanda jagorori ne na malamai, yace min kaba'ir dhunub, wannan yana daga cikin manya-manyan laifuka. Abu Sinan al-Asdi, wanda ya rasu shekara ta 32 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yace idza kana talibul ilm qabla an yata'allam mas'ala fi din yata'allamu al-waqi'a fi an-nas mata yuflih. Yace idan har ɗalibin ilimi bai gama sanin ilimin ba, amma ya zo yana cin mutuncin malamai, ta ya za a yi ya rabauta? Wannan ba zai taɓa rabauta ba. Alhassan ibn Zakawan, wanda ya rasu shekara ta 110 bayan hijira, yana faɗa wani mutum, wataran ya ji wani mutum yana maganganu akan malamai, sai ke cewa da shi, ma wane ka bari, la tadhkuru ulama bi shay, ka daina ambatan malamai da miyagun maganganu, fa yumitu Allahu qalbak, Allah zai kashe maka zuciyarka. Duk wanda yake bata malamai, wallahi Allah zai kashe mai zuciya, zai zama zuciyarsa matacciya ce, babu imani. Na ga malam ya tashi, a gurguje zan ambaci hatsarin cin mutuncin malamai, amma a jere, ba zan kawo dalili saboda lokaci. Abu na farko, duk malamin da ya sa malamai a gaba, ko malami ne, to iliminsa zai lalace. Yana daga cikin abin da yake lalata ilimi shine sukan malamai. Abu na biyu, duk wanda ya sa malamai a gaba da cin mutunci ba zai albarka ba, zai rayuwarsa ba za ta kyau ba. Abu na uku, duk wanda ya saba cin mutuncin malamai, za ka same shi yana aikata miyagun laifuffuka, domin mai imani ba zai ci mutuncin malamai ba. Abu na huɗu kuma, ƙarshensa ba zai kyau ba. Abu na biyar, cin mutuncin malamai fasikanci ne. Sannan abu na shida, yana daga cikin mafi sharrin halittu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na bakwai, dab yake da ya jefa rayuwarsa cikin yaƙi da Allah, dan Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Al-Imamu Abu Hanifa ya ce idan malamai ba zama waliyai ba, su za su zama waliyai? Kenan duk mutumin da ya sa malamai a gaba, to Allah zai yaƙe shi. Allah maɗaukakin sarki sai ya ɓata masa ainihin wato rayuwarsa gaba ɗaya. Abu na gaba, zuciyar shi za ta mutu. Abu na ƙarshe, zai yi kyakkyawar cikawa, to zai mummunan cikawa, ma'ana zai yi mummunan cikawa matuƙar ya sa malamai gaba yana cin mutuncinsu. To tambayoyin da nake so na faɗa a ƙarshe, na faɗe su a farko.
Cewa duk waɗannan abubuwan da ake yi suna da manufa, kuma da izinin Allah manufar za su bayyana. Daga cikin manya-manyan manufofin akwai manufa ta duniya, akwai manufa ta siyasa, akwai manufa ta zubar da mutuncin masu mutunci, yanda idan wani abu ya taso, idan sun yi magana ba za a saurare su ba. Shi yasa wajibi ne mu san wannan, mu tsaya mu ji tsoron Allah, mu riƙe mutunci da daraja na malamanmu. Mu sani ba wanda baya kuskure. Kasancewar wane yayi kuskure ba shi yake nuna mu ci mutuncinsa ko mu wulaƙanta shi ko mu jefar da shi ba. A'a, matuƙar alkhairansa sun fi yawa, to kuma yana karantar da mu addini, to mu yi haƙuri mu bi shi, mu masa addu'a akan kurakuransa. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana gaba ɗaya. Allah ya shirya mana da malamanmu. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yi musu biyayya, ya ba mu ikon yi musu addu'a. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.